بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سار على نهجه وقت وبعد. وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Za mu tashi darasi na 100 ahkam a yau 30 ga watan al-Muharram, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 17 ga watan 1, shekara ta 2023 ta miladiya. 17 ga watan 8, na watan nawa ne ce? Watan 1? Eh, watan 8. Muna cikin kitabul wasaya, mun karanta hadisi na biyu, abin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas rahmatullahi radiyallahu anhu. Sai ko mun yi sharhin hadisin, saboda haka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allah, kamar yadda akwai shi Ibn al-Mulaqqin a sharhinsa al-I'lam bi fawaid Umdat al-Ahkam, da kuma Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhinsa Fathul Bari. A ina Nura? Nura.
Yana hanya.
To, hukunce-hukuncen da suka zo akan wannan hadisi, mun karanta hadisin saboda haka, saboda yawanci hukunci na farko, istihbabu iyad a ziyarci mara lafiya. Mun ga wannan ko daga ina muka ɗauki wannan a cikin hadisin?
Ziyarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ziyarci Sa'ad ibn Abi Waqqas yayin da ba shi da lafiya. Da kuma cewa wannan hatta shugaba an shar'anta masa yayi wannan, ballantana kuma wanda yake koma bayansa. Kuma ita wannan rashin lafiya wanda istihbabin aje a ziyarce shi, kuma cewa ita wannan ziyara sawa'un ana muka gane wannan
Saboda sun yi tafiya ne.
Saboda sun yi tafiya ne. Wace tafiya ne suka yi?
Ta hajji.
Ta hajjatul wada. Ayin kace hajji ban kwana. Na'am. Sannan a cikin wannan hadisi akwai halarcin, wato an shar'anta mai ziyarar mara lafiya ya ɗora hannunsa a goshin mara lafiya don da kuma shafa masa, shafa fuskarsa da shafa wajen da yake masa ciwo, a cikin jikinsa, da kuma yi masa addu'a a lokacin nan, a yalwata, a masa addu'a, a masa, wato a masa addu'a da tsawon rai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ya halatta mara lafiya ya bayyana tsananin da ya ji, ya bayyana irin tsananin da yake ji da raɗaɗin da yake ji da zafin da ya zamanto ya haɗu da abin da wato ragwanci da nuna wato rashin yarda da yi ne domin neman addu'a cewa jikin fa ya yi tsanani, in ya yi.
Dan a neman masa magani ma mustahabbi ne. Da sauƙi din yana daga cikin wato attafa'ul alfa'al, kyakkyawan fata. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu alfa'al, kyakkyawan fata yana ƙayatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Hausawa da suke faɗa wannan da sauƙi abu ne wanda yake ya samo asali a tarbiyyar musulunci. Babinsa babin wato babinsa babin gudun at-tadajjur ne wa tabarrum, wato gudun mutum ya rinka yin kuka, ya rinka yin raki da bayyana kuka ga kukan halin da yake ciki ga wani Allah, da kuma wato nuna rashin yarda da sallama maƙaddarar Allah. To yin haka wannan baya kore sifantuwa da haƙuri. Don mutum ya faɗi in yayi ne da nufin da neman a yi masa addu'a ko kuma a ƙoƙarin neman masa magani maimakon wanda ake bashi, ko kuma ma san ba a neman masa magani din yana buƙatar a je a neman masa magani, in yayi da wannan niyyar ne, wannan ba za a ce yayi raki ba shi da haƙuri ba. To idan wannan ya halatta a halin rashin lafiya, min babu aula bayan ya warke, bayan ya warke ya ba da labari cewa ai haƙiƙa na shiga cikin tsanani, rashin lafiyan nan ya doke ni. In yana faɗa ne ta babin da kyakkyawan nufi cewa yana godiya ga ni'imar Allah cewa Allah ya bashi lafiya bayan irin halin da ya shiga ciki. To sannan a cikin wannan hadisi akwai halarcin tara dukiya, domin kamar shi ta ina za mu gane wannan? Wannan halaccin ya nuna cewa wannan hadisin ya nuna ya halatta ka tara dukiya, ka zama mai kuɗi. Na'am. Yawwa, to da ya ce yana da dukiya mai yawa, ai shi alhamdulillah annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkar. Ya halatta ka tara kuɗi har kuma ka bayyana sababin godiya zantawa da ni'imar Allah kan cewa kai mai kuɗi ne. To ba za ka ce kan cewa ya halatta a nemi duniya, ya halatta a nemi kuɗi a tara su, saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin, ni'mal malu salih lirrajuli salih, ni'mal malu salih lirrajuli salih, ma dalla da kyakkyawar dukiya ga mutum wanda yake salihi, domin wanda yake salihi shine dukiyar za ta amfane shi. To sannan kuma a wannan a wata riwayar ya ce wa ana zu malin kafir, ni mai dukiya ne mai yawa. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikrarin sa akan wannan. Sannan a cikin wannan hadisin akwai cewa mustahabbi ne, babu mustahabbi ne a yi sadaka ga ma'abuta dukiya, wato mutum ya sadaka ga wanda suke da dukiya. Ta yaya muka fahimci wannan? Sharaɗin sadaka ba sai ga fakiri ba, domin sadaka shine abin da ka bayar kana neman yardar Allah. Saboda haka in kai bayar hatta ga wanda yake mai kuɗi ne, wannan sadaka ce. Ta yaya muka gane wannan a hadisin? Na'am? A to ai bai bata dukiyar ba, ba ita yi ma wasiyar ba. Cewa zai yi wasiya da sulusun da duk dukiyarsa. To wasiya din za mu iya ɗaukan wannan tun dan ya ce zai yi wasiya bai ƙayyade wanda zai bama ba, zai iya yiwuwa wanda zai bama ɗin mai dukiya ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi ikrarin sa ba yayi masa tafsili ba cewa gawa za ka yi wasiyar, in ce ko fakirai ne. Kaga ya nuna kan cewa wasiyar ta tabbata sawa'un kayi ta ga fakiri ko ga gani. To amma akwai dalili wanda yafi wannan da muka gano a cikin hadisin.
Da ya ce masa duk abin da ka batar na dukiyarka, ya ce fa huwa laka sadaqa, in sadaka ne a gare ka, hatta abin da zaka sa a bakin matarka. Abin da zaka sa a bakin matarka, matarka in kai mawadaci ne, matarka fakiriya ce? Ita ma mai kuɗi ce. Saboda haka idan aka sifanta cewa abin da zaka bata ta ci sadaka ne, saboda haka ya halatta kai sadaka ga mai kuɗi ko bai halatta kai sadaka ga mai kuɗi ba? Ya halatta. To shine wannan, shine istidlal, shine istinbadin. Na biyar, kula da mai gado a wajen wasiya. Kar ai wasiya ga magaji. Kar ai wasiya. Na'am.
Na bakwai za ka faɗa yanzu.
Na'am.
Na bakwai ne.
Na bakwai ne? A na biyar ne. Eh to na shida ne. Haka ne, haka ne, na bakwai ne. Da yake biyu daga cikin Fathul Bari na ɗauko. Amma a tartibin Ibn al-Mulaqqin na biyar ne. A tartibin waɗanda na faɗa kuma guda bakwai ne. A Hassan. To na bakwai, a kula da wanda yake magaji, a san suwaye, ka san suwaye za su gaje ka. Dan in ka tashi yin wasiya kar kai wasiya a gare su, saboda ba a wasiya ga magaji. Allah ya ba mu kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Keɓance halaccin yin wasiya da sulusun dukiya. In za ka yi wasiya ba za ka yi ta da sulusun, da sama da abin da ya fi sulusun dukiya ba. Wasiya shine wato ka rataya kyauta ko sadaka da zartar da cewa zartar da ita zai tabbata ne bayan mutuwarka, ko kuma kyautar da ka yi a lokacin da kake rashin lafiyar da ba a tsammanin za a tashi, duk ana ba shi hukuncin wasiya. To wannan hadisin ya ƙayyade wannan da sulusi, kashi 1 cikin 3 na dukiyarka shine kaɗai kake da tasarrufi. Hikimar yin wannan shine dan kada masu gadar da dukiyarsu su wato su cutar da magadansu, kada su cutar da magadansu. Amma aka ba su ikon su tasarrufi a cikin dukiyar tasu, amma aka ƙayyade tasarrufin da sulusi, aka ƙayyade tasarrufin da sulusi. Saɓanin malaman ahlul zahir da suka ce a mutumin da yake rashin lafiya, rashin lafiya wadda take ba a rashin lafiya wadda take ta ajali, zai iya sadaka da duk dukiyarsa baki ɗaya. Malaman zahiriya, amma dukkan malamai suka saba musu akan wannan. To sannan hukunci na tara, cewa a babin wasiya sulusi shine haddin yawa. In mutum ya wasiya da sulusi, to yayi wasiya da rabo mai yawa na dukiyarsa. To wannan ka'idar malaman fiqihu musamman na mazhabar malikiya sun ɗauke ta ita ce ka'ida ta haddin yawa da rashin yawa. Duk abin da ya kai sulusi sai su ce wannan mai yawa ne. Duk abin da ya kai kashi 1 cikin 3 sai su ce wannan mai yawa ne. Saboda haka a wajensu idan mutum ya yi shafar kai, in dai ya shafa kashi 1 cikin 3 na kansa, kamar da waɗansu daga cikin malikiya suka faɗa, wannan ya wadatar. Saboda a thuluth wa thuluthu kafir, sulusi mai yawa ne. Haka zalika idan suna amfani da wannan ka'idar wajen dukiya a yanzu, malamai a majalisun fatawa na cibiyoyin hada-hadar dukiya ta tsarin shari'ar musulunci suna amfani da wannan. Suna amfani da shi wajen cewar idan wato a mutum idan ya tashi wato kamar kwando na dukiya zai sayar da wani abu kadara wadda ta ƙunshi kuɗi kuma ta ƙunshi abin da ba kuɗi ba. Idan mutum ya tashi sayarwa, to idan abin da ba kuɗi ba idan sun kai sulusi, to za a iya sayar da shi da kuɗi. Amma in ba su kai sulusi ba, to dole a raba su, A sayar da kadarar da ba kuɗi ba daban, shi kuma kuɗin a yi canjinsa, saboda kada riba ta shiga. Abin da ba kuɗi ba bai kai sulusi ba, to bai yi yawan da zai mayar da shi ya zamanto mai bi ba. Amma in ƙasa da sulusi ne ya zamanto tabi'i. To a tabi'u tabi'i, mabiyi ko mabiyi ne. Mutum ya tashi zai sayar da wata dukiyarsa da ake juya masa. Kamar alal misali, mutum yana da miliyan 5 a hannun ɗan kasuwa, ana juya masa, sai tashi yake so ya sayar da wannan jarin nasa, ya sayar ma da wani. Yake wajen ɗan kasuwa da yake juya miliyan 3 kuɗi ne. Ƙimar su ga baki ɗaya miliyan 5 ne. Tunda an riga an fara kasuwanci da shi, kamar juyan riba, ya ce miliyan 5.5. To nan shari'a sai ta duba a gani. Kuma hannun jarin nan ya ƙunshi kuɗi, ya ƙunshi kaya. To idan kayan nan ba su kai sulusi ba, to wannan cinikin bai halatta ba. Sai dai a ce kayan nan ƙimarsu nawa ne. In aka ce ga ƙimarsu, sai ya ce to ga kuɗin nan, ga kuɗinsu, sai a yi canji daidai wa daida, kada riba ta shiga, tunda ya zamanto canji ne. Amma idan kayan nan sun fice sulusi, kamar a wannan kuɗi miliyan 3 ne, amma kaya da sauran miliyan 2 aka saya, duk da ƙimarsu za ta iya fin miliyan 2. To saboda haka da ya tashi sayarwa, duba da kan cewa ai an riga an fara juya kuɗinsa, kuma kayan nan yanda aka siye su ba lallai su zamanto yanzu ƙimarsu haka yake ba. To a lokacin nan sai a duba jarin ga baki ɗaya, yanda ya ce za a saya haka za a sayar masa. Thuluth wa thuluthu kathir suke amfani da shi. Na fata kun fahimci, kun fahimta. To wannan yana yawan faruwa a cikin kasuwar shinko da waɗanda da kuma wajen kasuwancin sayar da sukuk, abinda ake ce masu a sukuk, da yanzu dai mu a Najeriya yanzu yawanci mun san sukuk. Mari ga magadansa, wannan mustahabbi ne, kuma ya fi bisa ka ce a'a ai na dogara ga Allah, Allah zai jibince ku, bari in ci daɗin dukiyata, in kai abin da ka so da dukiyarka, kuma bayan wannan zai iya afkar da yaranka, magadanka a cikin tsanani. Ta yaya muka gane wannan?
Innaka an tazara warka.
Ka bar magadanka mawadata shi ya fi alheri bisa ka bar su talakawa mabukata suna bara, suna miƙa hannunsu a allazi wahidi. To saboda haka shi yasa shari'a ta zo da hanyoyi daban-daban na tanada, na yi ma magada tanadi. Daga ciki ba za ka iya musu wasiya ba tunda magada ne, to sai ka bar musu gado. Bayan kuma ka bar musu gado, wace hanya ce kuma da za ka iya yi ma magadanka gata don ya zamanto ka sun samu wadata? To amma in kai kyautar lokacin rashin lafiya, ka san ta zamanto wasiya.
In kana lafiya.
Na'am?
In kana lafiya.
In kana da lafiya, in kana da lafiya za ka iya kyauta da dukiyarka gabaki ɗaya gare su. Za ka iya kyauta da dukiyarka gabaki ɗaya. An ji kyauta. Amma ka san kyauta kuma tana da ƙa'idodi. Dole mustahabbi ne ka daidaita tsakaninsu. Banda wannan akwai wata hanya da shari'a ta zo da shi wanda za ka yi ma magadanka tanadi.
Kula da su wajen ilimi.
Eh, an ji ka ba su ilimi. Eh, wannan yana da kyau, tanadi ne, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya. Kamar yanda Umar ibn Abdul Aziz da ya zo rasuwa aka bijiran masa 'ya'yansa, ba wanda ya balaga a cikinsu, su tara.
Ya kalle su, ya yi hawaye, ya yi hawaye, ya ga to shi bai tara abin duniya ba, me zai faru? To ku dai ɗayan mutum biyu ne, in ma wanda yake fajiri, to fajiri babu wani alheri a ce an bar masa wani abin duniya don fajirci zai da dukiya, ko kuma ya zamanto salihi. To wanda ko ya zamanto salihi, wallahu yatawalla wa huwa yatawalla salihin, Allah shine wanda yake jibintar salihai. To da yake ya san yama ya'yansa tarbiya sun zamanto mutanen kirki salihai, sai ya ƙyale su da Allah, kuma Allah ya jibince su, dukkaninsu suka zamanto makaranta alqur'ani. Wata hanyar da za ka yi ma iyalanka tanadi, wato magadanka, ka ga yadda za ka yi ka bar su cikin. Na'am? Na'am?
Bashi.
Bashi?
Na jari.
Ka ba su bashi, bashi zai wadata su ne amma Ridwan in zai kasa biya fa.
Akwai asusu a bankuna.
Na'am?
Akwai asusu a bankuna da ake ajiyewa misali ana tara.
Asusu.
A banki ba.
Eh.
Tara.
To in kana ajiyewa da sunan wa kake ajiyewa? Da sunan su? Kai musu da sunan su? Duk abin da nake so ku waƙafi alwaqf hubusi. Zubair ibn al-Awwam ya sai gida ya ajiye, ya ce duk wanda aka saka cikin 'ya'yansa mata ko jikokinsa ko tattaɓa kunnensa mace wadda aka sake ta ko mijinta ya mutu ba ta da inda za ta zauna, tana da haƙƙi a wannan gidanta, tana da haƙƙi ta zo ta zauna. To wannan ba gata ba ne? Ai musu gata. Sannan kuma kai musu waƙafi. Alal misali, ka ware dukiya ka ce wannan dukiyar ba za a raba ta ba, ba za a ci gadonta ba, ba za a sayar ba, ba za a yi kyauta da ita ba, kawai za a amfani da ita ne domin ilmantar da ‘ya'yana da jikokina. Shine waƙafin ai. Kuma wannan wato hatta bankunan zamani suna yin irin wannan, su ce trust, komai talaucinka, komai wahalarka, in ka je ka ce za ka rubuta duk wasiƙar da za ka rubuta da signature da za ka sa, ba za su baka ko kwabo ba. In dai ka ɗaura wannan dukiyar ka ce wannan waƙafi ce, to duk halin da za ka shiga ba za ka iya fita da wannan ba. Sai dai kawai in lokacin makaranta ya a kai musu receipt na makaranta, kuɗin makaranta a biya musu. To wannan yana daga cikin husnul tadbir, kyakkyawan tadbir ake. Ko ka ware dukiya ka ce wannan dukiyar na ajiye ta domin aurar da 'ya'yana mata. In auren wata ta taso, a yi amfani da wannan dukiyar a yi mata aure. Kar ta zo lokacin aure ta tozarta ana yawo wajen 'yan uwa da abokan arziki ana cewa da Allah a taimaka a ba da na katifa ko a ba da na labule. Duk wannan yana daga cikin wannan. To wannan kuma ya nuna cewar yin haka baya kore tawakkali, ba rashin tawakkali ba ne. Waɗansu ba sa suna yi tawakkali mummunan fahimta. Kaje yaushe za ka yi wani tanadin mutuwa? Kai me aka yi maka? Kai ba aka kai an yi maka? Ba Allah ne ya maka ba, su ma ka ƙyale su, Allah zai musu. A'a, wannan yana daga cikin su'ut tadbir. Ya nusar akan wannan, ya ce ka bar magadanka cikin wadata yafi bisa ka bar su wato a fakirai suna roƙon mutane. Na'am.
Yana cikin rashin lafiyar lafiya ko bai tashi ba.
Na'am.
Yana cikin rashin lafiyar lafiya ko bai tashi ba.
Eh. Duk wani abu da ya yi na tabarru'i yayin da ke cikin wannan rashin lafiyar, yana za a ƙayyade shi da hukuncin wasiya ne. Saboda haka yayin da mutum yake cikin rashin lafiya sai ya bayar da dukiyarsa ya ce ya yi waƙafi da ita, to ba za a zartar da wannan ba sai a cikin wasiya, sai a cikin sulusi. Idan abin da ya wasiya da shi ya fice sulusi, to in waƙafin da ya fice sulusi sai ya zamanto cewa ba za a iyakance shi da as-sulus. Kuma in wanda za su samu fa'ida magada ne, To wannan wasiyar ba ta ba sai da izinin sauran magadan da su ba sa cikin wannan. To sannan na 11, a cikin hadisin akwai kwadaitarwa akan sada zumunci da ihsani ya zuwa ga makusanta dangi. Ta yaya muka gano wannan? Ya hadisin ya nuna wannan? Na'am. Ya ce ka bar ‘ya'yanka mawadata. Wannan ai silatul rahim ne. Shi ne a cikin wannan aka fahimci wannan. Na 12, a cikin hadisin akwai nuna kan cewa wato kyautata ma makusanci a zumunci shi ya fi falala bisa kyautata ma wanda yake manisanci. Shi ta yaya aka gane wannan?
Innaka a'tina warathataka aghniya.
Ya aka yi wasiya da duk dukiya ba lallai ya zamanto kan cewa magada ne za su samu ba. Magada ku su ne makusanta. Saboda haka kaga ya nuna a fifita su a basu shi ya fi bisa a bama na nesa. Tunda da bama na nesa ya fi, da sai ya ƙyale shi ya yi tabarru'i da dukiyar tasa gabaki ɗaya. To kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya faɗi wannan, yace ibda bi nafsika thumma al-aqrab fal aqrab. Ka fara da ciyar da kula da kanka da ɗaukan nauyin kanka, sannan mafi kusanci da kai, sannan mafi kusanci da kai. Na 13, cewa wato ladan da ake samu wajen ciyarwa sharaɗinsa ya zamanto an samu ingantacciyar niyya ta neman yardar Allah, domin ayyuka wato ana tabbatar suna tabbata ne da niyya. To musamman idan ya zamanto kan cewa wannan abin wato ɗabi'a, abin da ɗabi'a take hukuntawa da sha'awa ta zo ta ci karo da su. Yanzu kamar mutum ya rinka ba da kuɗin cefane, kaga ɗabi'a ce, an san abin da ake yi kenan. To amma wannan ba da kuɗin cefanen da yake yi ba zai samu lada a wajen Allah ba na ciyarwa da za a ba shi ladan yin sadaka na ciyarwa da yake yi da wannan, sai niyya ta, sai idan ya gwamu da niyya. Amma idan babu niyya to shikenan ka dai sauke wajibi, kamar biyan bashi ne. Kaga in ka biya bashi akwai lada wajen biyan bashi? Eh? Na'am? Ka sauke nauyi, amma babu lada da za a baka. Amma da wajen biyan bashin nan ka ƙulla niyyar kan cewa ka biya bashin nan dan abin da ka karɓa kai da wannan kuɗin na ayyukan wajibai da sauran abubuwa kan cewa biyan bashin nan da ka yi, ka yi waɗannan buƙatu ne da Allah ya ɗora maka. To nan wajen za ka samu lada ko ba za ka samu ba? To shine ayyukan al'ada suna komawa ibada da niyya. Daga nan malamai suka ɗauki wannan ka'ida. Ayyukan al'ada suna komawa ayyukan ibada da niyya. Menene walaysa fil wajibi min nawali inda faqd niyyati imtithali fi ma lahu niyyatu la tushtaratu wa ghayru ma dhakartuhu fa ghalatu. Wato babu wajibi akan, babu lada akan yin abin da yake wajibi. Matsawar wannan abin niyyar al-iqtirab, neman kusancin Allah, bata gwamu da ita ba. Amma fa a cikin abin da niyya ba sharadi bace, akwai abubuwa da niyya ba sharadi bace amma kuma wajibai ne, kamar me?
Ciyar da iyali.
Ciyar da iyali. Ciyar da iyali wajibi ne, amma za a ce idan baka yi niyya ba ciyarwa bata yiwu ba, sai sun dawo maka da kuɗinka dan baka yi niyya ba, ka gani? To amma baka da ladan cewa ka ne sai ka halatto. Sannan mustahabbi ne wato a batar da dukiya a hanyoyin alkhairi, tunda abin da Sa'ad ya so yayi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kar ka yi ba, amma sai ya takaita masa da abin da zai hada masa maslahar dukkan biyu, da maslahar ya zamanto bai bar iyalansa sun tozarta ba.
To sannan na 15 shine almubahu bin niyya yasiru ta'atan yusabu alaihi, wato abin da yake an halatta shi da niyya yake zamantowa da'a da ake ba da lada a kansa. Shine abin da na faɗa cewa ayyukan al'ada suna zamantowa ibada da sharaɗin halarto niyya. Daga ciki kaga kamar wannan, mutum ya bama matarsa, ya gutsura mata loma ya sa mata a baki. Kaga yawanci wannan ana yi ne lokacin wasa da saki da kuma da sakin jiki da sauransu. Ko kaga abu ne wanda yake na sha'awa kadai. Ba ma wa yake halarto ibada lokacin? Wa yake halarto kan cewa nawaitu an af'ala kaza wa kaza, sannan an gama ka ce alhamdulillah, masha Allah, kai ta zikiri kan cewa kayi wannan. Ai ka sa tunda ba ibada bace, wasa ce kake kai da wasa ne kake kai da iyalinka. To amma sai ya zamanto ibada idan ka nufi yardar Allah da wannan. Na 16, cewa ayyuka waɗanda suke wajibai da ayyuka wanda suke mustahabbai su ma suna zamantowa suna samun ƙarin lada da sharaɗin niyya. Na 17, wato wanda ya nuna ƙin wani hali wanda zahirinta shari'a ba ta son wannan halin, ya nuna yaƙi, to a yi masa, a kwantar masa da rai, a rarrashe shi idan ya zamanto ba shi da sababi wajen wannan. Domin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya nuna damuwa akan cewar wato zai zauna, wataƙila ma mutuwa ta zo ta same shi a nan. To amma haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe shi, ya ce wataƙila a barin naka da za a yi, waɗansu mutane su amfana da kai, waɗansu su cutu da kai. Sannan ya ambata masa abin da ya ambata. To ana son haka, wato ka lura da halin mutum yayin da ya zamanto ya shiga cikin damuwa, ka gaya masa abin da zai rarrashe shi, ya masa tasliya, ya yaye masa. Sannan na 16, na 18, cewa mutum zai iya zamanto yana da manufa ta addini, sai ya shiga cikin waɗansu abubuwa waɗanda suke za su hana shi samun wannan manufar tasa, sai ya zamanto ya rinka ƙaunar cewa Allah zai kuɓutar da shi daga wannan, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa watakila in an bakka wannan abin zai zamanto maka alkhairi. Na 19, mutum ya roƙi Allah kan ayyukan aikin da ya aikata, wato Allah ya tabbatar masa shi a fuska wanda take ba za ta naƙasu ba zai shiga ciki ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma atmim li ashabi hijratahum. Wannan shine ɓangaren addu'ar da ne ta nema in kawo wancan makon, Allahumma shfi sa'adan wa atmim lahu hijratahu. Allah ka ba ma Sa'ad waraka kuma ka cika masa hijirarsa. Wato tawayar da yake gudun cewa za ta zo masa a cikin aikin hijirarsa, saboda ya dawo ya zauna a ƙasar da ya bari saboda Allah har tsawon lokaci saboda larurar rashin lafiya, kar ya zamanto wanne ya shiga masa da naƙasu a cikin hijirarsa da ya yi. Hadisi a fa'ida ta 20 shine falalar tsawon rai, domin mutum ya zamanto ya yi wato a domin mutum ya zamanto ya ƙara guzuri da kyawawan ayyuka. Ba a da kuma hani kan mutum ya rinka burin mutuwa, ya rinka wato burin cewa ya mutu, in dai ba a halin fitina ba. A halin fitina babu laifi mutum a wato ya rinka fatan mutuwa ɗin, kamar yadda ya faru ga Imamul Bukhari, saboda fitina da ta zo akan sha'anin addini, ya rinka ya addu'a ya ce Allahumma baqat alayya al-ardu bima rahabat faqbidni ilayk. Allah, ƙasa ta takura gare ni tare da yalwarta, ka ɗauki raina zuwa gare ka. To kuma Bukhari mujabud da'awa ne, bai yi sati ɗaya ba Allah ya ɗauki ransa. To wannan saboda gudun fitina shi ake yi, fitina kuma shine gudun addini, a fitina abinda zai fitine ka a cikin addininka. Amma in ba haka ba, ana son tsawon rai. Akwai falala a cikin tsawon rai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a ƙyale ka bayan sahabbanka, mutane su ɗauka ana ƙauna Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da kai, ya amfanar da wasu mutane da kai, kuma waɗansu su cutu saboda wanzuwarka. Kuma abin da ya faru kenan. Kuma kamar wannan shi dai Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ya ruwaito wannan hadisin a cikin Al-Muwatta na waɗansu mutane da suka zo daga Yaman, su biyu suka yi hijira. Da suka zo suka shiga cikin wata runduna ta mayaka, ta masu fita jihadi, suka tafi jihadi. Ɗaya sai yin shahada a wannan yaƙi, ɗaya kuma ya dawo. To sai wani ya gansu a cikin mafarki, sai ya ga shi wannan wanda bai mutu ba yana cewar wato a shi wanda ya rasu ya shahada yana ganin sa a daraja maɗaukakiya wadda yake ta fi tasa, gashi kuma fa yayi mutuwar shahada. Sai sahabbai suke tattauna mafarkin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya same su ya ce me kuke tattaunawa? Sai suka gaya masa, ya ce kuna mamaki ne shi wannan wanda ya rayu bayan ɗan uwansa da ya shahada, sallah nawa yayi ta farilla bayansa, azumi nawa yayi na Ramadan a bayansa. To kaga sai ya nuna falalar da mutum yake samun Allah ya bashi tsawon rai, domin yayin da ya zamanto cewa mai riko ne da cika farillai da barin ayyuka na haramun da yin ayyuka na mustahabbi, kaga kamar wato yana ta samun ƙarin ayyuka wanda yake wannan ƙarin ayyukan za su iya bashi matsayi fiye da na wanda ma ya mutuwar shahada. Shine abin da hadisin ya nuna. To wannan yana daga cikin abin da ake koya. Sannan na 21, zaburarwa akan a nufi neman yardar Allah da ayyuka. Sannan a cikin wannan hadisin akwai cewar abin da ya zo na wasiya a cikin Alkur'ani da ya zo babu kaidi, wannan hadisin ya kayyade shi cewa ba a yi ma magada wasiya, sannan kuma ba a wasiya da sama da sulusun dukiya. To sai mas'ala wadda take ita ma ya kawo ta, ita ce za ta zamanto ta 23, shine nan an ce me wanda yake da magada kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas kada yayi wasiya da abin da ya fi sulusi. To wanda ba shi da magada fa, me mafhumin wannan? Wanda ba shi da wanda zai gaje shi, shi ma zai kayyade sai dai da sulusi zai yi wasiya?
Zai iya yi sama da haka.
Dai bai da magada, in bai yi wasiya ba ya zai da dukiyarsa? Sai a kai baitul mal. To shi ne yafi a kai baitul mal ko shi yayi wasiya cewa a kai nan a kai can?
Ya wasiya.
Wannan matsalar saɓanin malamai ce. Imam Malik ya ce ko mutum ba shi da magada wanda ya sani ba zai wuce sulusi ba, sauran dukiyar sai a kai baitul mal. In ma zai yi wasiyar yayi da sulusi, to ba shi da magada, saboda haka ba shi da masu yi masa addu'a bayan ya mutu na kusa makusanta. To ba gara ma yayi wani aikin alheri bai ce a bayar a gina wancan masallacin, a bama wancan masallacin, a bama wannan gidan marayun, ya san lada zai ci gaba, tunda ɗaya daga cikin hanyoyin da ayyukansa za su ci gaba bayan mutuwarsa kenan, sadaka jariya. To amma Imam Malik ya ce ya ƙayyade, a ƙayyade shi da as-sulus kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Kuma daga cikin dalilansu, inna Allaha tasaddaqa alaikum bi thuluthi amwalikum inda wafatikum. Allah ya yi muku sadaka da sulusun dukiyarku yayin mutuwarku, wato don ku zamanto kun yi a wasiya da shi. Inna Allaha tasaddaqa alaikum bi thuluthi amwalikum. Inna Allaha tasaddaqa alaikum, hadisin Alqadi Abdul Wahhab ya kawo shi, inna Allaha a'takum thulutha amwalikum inda mautikum ziyadatan fi a'malikum. Allah ya ba ku sulusun dukiyarku yayin mutuwarku ƙari a cikin ayyukanku. Wato wannan dukiyar ka ce sai yadda kai da ita. Saboda haka ba duk dukiyar bace yayin mutuwarka aka ƙwace aka ba ma magada. Saboda haka sai suka ce ko baka da magaji kana da iko ne akan sulusi kaɗai. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam, wannan mazhaba ita ce mazhabar Malik da Shafi'i. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Ahmad a cikin riwaya da take ita ce mazhaba a wajensa, da kuma Imam Ishaq ibn Rahuya Su kuma suka ce wanda ba shi da magaji ya halatta ya wasiya da duk dukiyarsa. Wannan ƙayyadewa da aka yi da thuluthi ga wanda yake da magaji kenan da masu gadonsa. Amma wanda yake ba shi da masu gado, to zai iya wasiya da dukiyarsa gabaki ɗaya. An ruwaito wannan daga Sayyidina Ali da kuma Abdullahi bin Mas'ud. Zai iya dan ya tabbatar cewar ya samu amfanin wannan dukiyar tasa sosai. Kaga kenan ko da in ya ce ya ci gaba da amfani da dukiyarsa, amma bayan yana mutuwa dukiyar ya riga ya ce ga inda za ta je, ga inda za ta je, ga inda za ta je. To wannan shine mazhabobi guda biyu, wacce ce rajiha?
Mazhabin Malik.
To amma yanzu tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah kun ce mazhabin Malik, yanzu ina baitul mali?
Mazhabin Malik.
Akwai nasi.
Eh?
Nasi da yake karɓa.
Wani nasi?
Inna Allah tasaddaqa alaikum.
Eh.
Da ba da ya kawai.
Ai mafhumin wannan bai nuna kan cewa kawai ba za ka a sauran dukiyar ba za ka yi ba.
Akaramakallahu. Ai akwai hanyoyin da bai
In kana da warasa kenan za a iya kayyade shi da kan cewa in kana da magada. In kana da magada to sulusi shine naka. Amma in baka da magada fa, shi Malik rahmatullahi alai cewa ba a suranta cewar a ce mutum ba shi da magada, tunda in ma an buga an buga an rasa magaji, baitul mali shine magajinsa. To idan babu baitul mali fa? Eh? A ƙyale dukiyar ta salwanta ko kuma abin da aka ga dama da ita, ko 'yan banki su hau kanta su da ciki, ko kotuna sai abin da suka ga dama da dukiyar, ko kwa ƙyale kake abin da za a ga abin da kake gani shine zai zamanto maslaha shi yafi. A yanzu zamanin nan tunda babu baitul mal, mazhabar Hanafiya da Hanabila ita tafi, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imam Ahmad ita tafi. Wanda ba shi da magaji, ba shi da wanda zai gaje shi, to ya halatta gare shi ya wasiya da dukkan dukiyarsa gabaki ɗaya. Ya wasiya da dukkan dukiyarsa gabaki ɗaya, ya ce a bayar ga wannan, a ba da wannan cibiya, a bayar da wannan, tunda ya san cewar dukiyar tasa za ta je inda yake ya yi ƙaddaman ma da kansa sadaka jariya. Bisa ya bari tunda babu baitul mal, shi kansa Imam Malik ya ƙayyade da kan cewa za a ba mu baitul mal. Waye zai ɗauki nauyin yi maka raba dukiyar inda za ka amfana da ita? An fahimta? To, saboda haka sau da yawa ya kamata mu rinka duba wato dalilin saɓanin malamai da kuma surar da take ita ce mahallin niza. Ta yiwu wannan surar ya zamanto babu ita. Tunda shi Imam Malik ya gina wannan ne akan cewa ba zai yiwu a ce mutum ba shi da magaji ba bayan ga baitul mal. To kuma wanda ba shi da magaji ya ƙayyade wajen yin wasiya da sulusun dukiya, kaga sauran dukiyar sulusani din ina zai tafi? Baitul mal. Baitul mali mecece baitul mal? Ba abin da ake batarwa ga abin da masalihul muslimina ba, abin da yake maslahar al'umman musulmi baki ɗaya. To yanzu ina ne za a kai? Za a kai treasury ne? Masu sata da jambiro su sace? Ko ina za a kai? Yau da ma hanya za a yi ko kwalbatu ko a gina makarantu, ka san cewa ko masallaci ko asibiti, ka san cewa dukiya ta tafi inda za a yi. Eh, ai shine, ai duk wannan yana daga cikin wasiya. Ka samu wata mu'assasa, wata cibiya ko wata trust waɗanda suke kula da harkar marayu ko hanyar harkar talakawa ko hanyar zawarawa ko hanyar ko samari ko mata ko makamancin wannan, ko makafi ko ɗaliban ilimi, duk irin wannan. Kamar ka ce ya yi cewar ya yi wasiya da cikin cewa wato a gina ma alarammomi gidaje, kamar yadda Khalifa Isa Rabi'u ya yi mahaddata Alkur'ani ya gina musu gidaje. To kamar irin wannan, ka ce wannan gidan ba wanda zai zauna sai wanda yake zamanto gwani gangaran, ya ce ya yi masa wannan wasiyar. Kaga ko ya sha saukar Qur'ani. Kullum a yi darasu, kullum aka yi darasu ɗin nan, ladan yana tafiya kabarinsa. To a yi masa, ya yi wannan a rayuwarsa, wataƙila in zai yi hadda wannan sai ya fice sulusun dukiya.
Ha kawai ka hana shi da kuma abin da za a yi masa, wataƙila ba ma abin da yake na ɗa'a ba ne, ballantana na aiki na alkhairi irin wannan. Na'am.
Kenan malam za a yi haɗa fatoyin guda biyu.
Na'am.
Za su yi aiki duka fatoyin guda biyu.
A ba za a ce za su yi aiki fatoyin guda biyu ba. Shi dai Malik yana nan, ba za mu faɗa a maganar Malik ba. Malik cewa yi ka tsaya a sulusi, sauran kuma ya tafi baitul mal. Su kuma Imam Ahmad suka ce ka yi sama da sulusin har dukiyar ka gabaki ɗaya. To amma muka zo aiwatar da fatawar Malik, ba zai yi wa aiwatar da ita 100% ba, sai mu ƙyale mazhabarsa, mu koma mazhabar Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa, saboda ba za mu iya aiki da mazhabar tasa ba za ta yiwu ba tunda babu baitul mal. Amma ba za mu ce ita ce mazhabar Malik ba. Abinda muka yi, in muka ce ai wasiya da dukkan dukiya, don wannan da Malik yana da rai ba lallai ya zama to zai ɗauki ra'ayinmu ba. Saboda haka ba za mu ce, ba za mu danganta masa wannan magana ba. Amma tun daga malamai a wata mazhabar sun faɗa abin da ya dace da halin da muke ciki, sai mu ɗauko nasu. Sau da yawa akan yi wannan lokacin da muke rubuta dokar rayuwar iyali, muka zo halin mace, idan mace ya zamanto babu mai kula da ita, asali mace mahaifinta zai kula da ita har ta girma ta yi aure a kai ta ɗakin mijinta. An fahimta? Idan aka sake, idan ta je ɗakin mijinta, duk kuɗinta duk dukiyarta mijinta ne zai kula da ita, ba ta ɓatar daga cikin dukiyarta ba. Idan mijinta ya rasu ko ya sake ta, to in ta dawo, idan tana da ɗa wanda yake babba baligi, to shi zai kula da ita, tunda wajibi ne ya ciyar da mahaifiyarsa. In ba ta da ɗa, sai ta koma wajen kulawar mahaifinta. To idan babu mahaifi babu ɗa, in babu mahaifi babu ɗa, waye zai kula da ita? Shaƙiƙai ba wajibi ne su ɗauki nauyin ƴar uwarsu ba a mazhabar Malik. To kaga sai aka yi shiru a mazhabar Malik. Wannan halin ba a fitan masa da mafita ba, amma irin wannan halin yana faruwa ko baya faruwa? Da yawa ma. Saboda haka kaga a nan da muke rubuta wannan doka sai muka tsallake muka tafi mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace idan aka rasa uba aka rasa ɗa da zai kula da mace, to sai a duba a gani cikin duk wanda zai gaje ta da asibci, wanda zai gaje ta da asibci, wato wanda idan aka raba ma magada dukiya sauran dukiyar zai kwashi, to shine zai kula da ita. Saboda haka zai iya zamantowa ɗan uwanta shaƙiƙi ko ɗan uwanta li'abi ko kakanta ko ɗan uwan mahaifinta, amminta shaƙiƙi, ko jikanta, duk da yake jika zai iya ɗauka, jika zai ɗauki hukuncin ɗa in ya zamanto mawadaci. Duk wanda ko ɗan amminta sai a wajabta masa, a ce kai tunda in ta mutu kai ne za ka yi babakere akan dukiyarta, to kai za ka kula da ita ta fuskar wajabci. To mu karanta hadisi na gaba na Ibn Abbas sai mu tsaya anan, mun gama da alfara'id. Amin. At-Tabuzaki, mun zo hadisin rawinka. Na'am. Wa an Abdullah ibn Abbas.
Malam, saboda lokaci da
Karanta.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما.
Abbas, Allah ya yarda da su.
قال: لو أن الناس عضوا من الثلث إلى الربع
Yace: Da a ce mutane za su tawaye, za su rage daga sulusi zuwa ga rubu'i,
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم
da sun yi haka da ya fi alheri, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
قال: الثلث والثلث كثير.
As-sulusu, to ba yadda sulusi, wa thuluthu kathir, sulusi ko yawa gare shi. To sai Ibn Abbas sai tunda yana da yawa sai ya istinbadi, da za su rage wajen wasiya maimakon sulusin su yi da rubu'i da ya fi alkhairi, dan ya zamanto sun bar ma wato magadansu isasshiyar dukiya, tunda koyaushe suka yi wasiya suna rage musu rabonsu na menene? Suna rage musu rabonsu na gado ne.
To Ibn Abbas abin da ya ce kenan, da za su rage daga sulusi zuwa ga rubu'i da haka ya fi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulus was sulusu kasir. Wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas, Wuhaib ibn Khalid shi ya ruwaito daga Ibn Tawus, Abdullahi ibn Tawus, daga Tawus ibn Kaisan, daga Abdullahi ibn Abbas. Haka zalika shi Ibn Tawus, Ma'amar ya ruwaito daga gare shi, da kuma Yazid ibn Zurai, duk sun ruwaito. Shi wanda Wuhaib ibn Khalid shine ya shahara da riwayarsa kaɗai, riwayarsa Buhari ya ruwaito da ta Yazid ibn Zurai. Daga riwayar Wuhaib kuma ya ambaci wanda suka ruwaito daga Wuhaib suna da yawa, daga ciki akwai Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki al-Minqari daga cikinsu, da kuma Sulaiman ibn Harb, da Sulaiman ibn Harb, da kuma na uku wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga gare shi shine Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi. To wannan hadisin ya nuna wato mustahabbi ne wajen yayin da mutum zai yi wasiya, wato kada ya zamanto ya yawaita har ya kai sulusin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusi mai yawa ne. To ita kuma koyaushe ka rage daga wasiya, zaka ba ma magada ƙari ne a cikin nasu. To daga cikin abin da baya halatta a cikin wasiya shine ka yi wasiya ga magaji. Ka yi wasiya ga magaji. In kai wasiya ga magaji, to wannan wasiyar za a tsayar da ita har sai sauran magada sun yadda. In sauran magada sun yadda, to shikenan sai a karɓa. Yanzu kamar mutum ne yana da mace bata taɓa haihuwa ba, yana kuma da sauran mata duk sun hayayyafa, suna da 'ya'ya. Ya duba ya ga kan cewar idan aka raba gado, su waɗannan masu 'ya'ya kasansu zai zamanto wadatacce, ita kuma za ta yi tarayya da sauran matan ne a cikin sumuni. Saboda haka a cikin sumunin nan abin da za ta samu watakila ko matsuguni ba za ta samu ba. Sai ya ware in bayan mutuwarsa wannan gidan nata ne, ya mata wasiya da wannan gidan. Ya yi wasiya ga magajiya ko? To an hana wasiya ga magaji. Amma hanin ba wai wannan hanin ya zamanto cewa ba za a zartar ba, an ƙayyade shi da wato yardar sauran warasa. Idan magada ga baki ɗaya suka yarda, to sai a bata gidan, duk sun yarda, sai ya zamanto kamar su sun haɗa rabansu ne a cikin wannan gidan suka bata. Idan waɗansu suka yarda, waɗansu ba su yarda ba, to yaya za a yi? Sai ka san waɗanda suka yarda abinda za a bata ƙimar gidan nan idan kowa ya bayar miliyan 10 ne, su kuma magada waɗanda yake rabonsu ga baki ɗaya su rabi ne na magadan, su ne suka yarda, rabi ba su yarda ba. Kaga miƙidarin miliyan 5 kenan shine abin da za ta iya samu, tunda rabin magada, rabin abin da suka mallaka shine miliyan 5 a cikin miliyan 10. To sai a duba miƙidarin miliyan 5, sai a ce to wannan shine abin da aka baki daga cikin wasiya. Sauran da basu yarda ba kuwa kada ki musu rarauka, haƙƙinsu ne da Allah ya ba su. To haka kwatankwacin haka idan mutum ya yi wasiya da sama da sulusi, to shi ma ba za a zartar da wasiyar ba sai dai idan duk magada sun yarda. Idan magada ga baki ɗaya suka yarda, sai a bayar da abin da ya fi sulusi. Idan waɗansu suka yarda, waɗansu ba su yarda ba, to waɗanda suka yarda sai wannan ƙarin da ake da shi nisbarsa daga cikin kasansu sai a ware musu, sai a ware a bashi, ba zai samu wannan ƙarin 100% ba. Kamar alal misali, sulusun dukiya miliyan 10 ne, shi kuma da ya tashi wasiya sai wasiya da miliyan 12. To miliyan 2 kaga ƙari ne aka samu a kan wannan sulusun. To sai a duba sauran magada a ce kun yadda wannan miliyan 2 a ɗauka daga cikin rabonku na gado a ƙara akan wancan miliyan 10? Idan duk suka yadda shi kenan. Idan rabi ne suka yadda, rabi ba su yadda ba, to rabin miliyan 2 kaga nawa kenan? Miliyan 1. To sai a ɗauki miliyan 1 sai a basu, sai a yi wasiya da shi. Miliyan 1 kuwa a hana ta, a hana wadda aka yi wasiya da shi, ya zamanto su magada Da ba su yadda ba, wannan miliyan 1n nasu ne. Su kuma da suka yadda, ba za a ba su wancan miliyan 1n ba, kamar sun yi kyauta da tasu miliyan 1n ne. To waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suka shafi wasiya. Duk wannan ana maganar wasiya da ake yi da wato aikin wasiya ta wato kyauta wadda take mustahabba ce. Wasiya wadda take ta wajibi shine wasiya da haƙƙi, kamar yadda muka yi bayani a farkon karatu, cewa in kana da wani haƙƙi wanda baka da shaida akan wannan, wajibi ne ka yi wasiya a rubuce. Kuma in ka yi wasiya a rubuce, ka shaidar, wato ka karanta ma wanda za su yi shaida su tabbatar kan cewa wannan wasiyar ka ce, domin ta zamanto ta kullu ta inganta. Na'am. Amin.
Wannan sura ta kawo malam. Mutum da yana da iyali, sai zama to akwai bincike a ciki.
Akwai bincike?
Eh, sauran ƴaƴan shi ya ba su gida. Sai alamun mutuwa suka zo masa. Saboda wannan shi ma sai ya rasa gida, sai ya masa kyautar gida cewa wannan cikin in aka haifi gida kaza ya bashi. Shin wannan shi ma za a ba shi ko sai da yardar su?
Sai da yardar su. Wato wai mutum ne ya ba ma 'ya'yansa gidaje, sai wani aka bar wani yana da aka bar wanda wato an yi cikinsa ko? An yi cikinsa ba a haife ba, sai rashin lafiya ya zo masa, sai wasiya yake cewa wannan gidan na abin da aka haifa da wannan cikin, wannan gidan na ba shi kyauta ko bayan mutuwata. To haka da yake lokacin yana kwance rashin lafiya ta ajali, wannan kyautar ta zamanto wasiya. To kuma yayi wasiyan nan gaba ga magaji ko ba magaji ba ne? Ga magaji. Saboda haka menene sharaɗinta? Na'am, sai sun yadda, sai sauran magada sun yadda, sai sauran magada sun yadda. In sun yadda 100% ga baki ɗayansu, gida ka cifkaf ya tabbata a gare shi. In waɗansu sun yadda waɗansu ba su yadda ba, nasibin waɗanda suka yadda daga cikin abin a cikin mallakar su ta wannan gidan, to shine za a ba ma wannan yaro, wannan magaji. Waɗanda kuma ba su yadda ba, su kuma a ware musu nasu nasibin, a raba musu a cikin gado. Na'am.
Manzala da yake taqulla wa'di baina auladi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shi ma ko daga cikin ɗansa ne ko da cikin ya ba su gida. Sai ba da aka yi adalci kuma ta kuma zo ga gidan ya.
To amma me yasa amma yayi lokacin yana cikin halin wasiya?
Sai ma ya rayu da rashin lafiyar da aka samu.
A'a, wannan kuma taka tambayar ce. Shi tasa tambayar an samu cikin yana cikin rashin lafiya. Ya yi wannan kyauta yana cikin rashin lafiya. Ita ce ta ko ba ita ce tambayar ka ma nu? To kai taka tambayar daban ce.
Yawwa.
Yawwa, to in ka goya, idan lokacin da aka yi cikin lafiyarsa kalau, bai kuma gafala ba, bai yi sake ba, sai ya ce shi ma wannan gida na kaza da kaza ya ba ma wannan cikin. To kaga shi ma wannan kyauta ce wadda za a iya yin hauzi. Sharaɗinta a yi hauzi. In ya mutu ba a yi hauzi ba, ta koma wasiya. To amma uba ya nema ɗansa hauzi. Uba ya nema ɗansa hauzi. Ko kuma tunda hauzi abu ne wanda yake komawa ya zuwa ga al'ada. Ma'anar hauzi shine mutum ya tanto hannunsa, sai ya ce, sai ya rubuta takarda, deed of assignment, a je a buga a kotu, ya ce wannan gidan ya bayar da shi ga ɗansa, a sa shaidu, ya danƙa shi a hannun uwarsa, ko ya danƙa shi ya ajiye, ya ce to ku shaida wannan gida na ba ma wannan ya ɗanawa. In kuma duk da ko da yana cikin gidan kuwa, ko da yana cikin gidan, idan ya shaida akan wannan, ya rubuta abin da yake zai tabbatar da hauzi gare shi, shikenan ya halatta, ba sai a fita daga gidan ba. Saɓanin wani sharaɗi da ake cewa mutum ya yi kyauta da gidan zamansa, sharaɗin sai ya fita daga cikin gidan ko da na shekara ɗaya ne sannan ya dawo. To idan dai yayi ya kuma hauzi, kuma uba zai ma ɗansa hauzi, ya ce ga wannan gida na bashi kuma na yi hauzi. Bagawar maya.
Game da yaushe suka idan mace idan ta fi kowa da mijin nata.
Na'am. Mace idan ta yi me?
Ta
Za ta hidima, ta fi hidimta mijinta.
Ta fi hidimta ma mijinta.
Da ana misali aka waye sauran ba su yi ba. Shi da wurin kuma ana da yaya. Kuma aka yi aka yi misali.
Eh to, batun a keɓance wai mutum yana da mace wadda ta fi hidimta masa bisa sauran matan kuma tana da 'ya'ya, sai ya keɓance ta yi mata wani isani bai yi ma sauran ba. Wannan a bisa sahihin magana adalci yana wajaba akan abin da yake haƙƙi ne na matan, amma abin da ya shafi kyauta wannan babu wannan taƙayyudin. Za ka iya yin kyauta ka fifita wadda ta kyautata maka fiye da sauran, sai ka fifita ta akan waɗanda su ba sa yi. Amma wajen haƙƙi, amma ba wadda ka fi so ba. Kodar dukiyarsa ce gabaki ɗaya. In yana cikin lafiya zai iya yin wasiya, amma idan zai yi wasiya, ma'anar kyauta shine ya ce bayan mutuwata kaza da kaza na wane ne, kaza da kaza na wane ne, to wannan wasiya kenan. To ko cikin lafiyarsa ne in ya jingina wannan kyautar da zartuwarta bayan mutuwarsa ta zama wasiya, sai ya ƙayyade da sulusi. Amma in a lokacin ne ya yi injazin wannan kyautar ya ce ya bayar da ita, to nan ta zama to kyauta ko da dukiyarsa ce gabaki ɗaya, babu wannan ƙayyadewar. Idan ya yi kyautar ba a yi hauzi ba, wanda ya ba ma kyautar bai riga ya karɓa ba, sai mutuwa, sai ajali ya zo. To bayan ajali ya zo wannan kyautar ba za ta ɓaci ba bayan ajali ya zo, amma za ta koma hukuncin wasiya. Idan magada suka ce ba su yadda ba, saboda shi ma magaji ne, ba su yadda a bashi ba kyauta.
Sai ba wa
Yaushe ba ta kace ta mutu, ta riga shi mutuwa, to yaushe ya bata? Ya ce ya ba ma ‘ya'yanta, ba ya bata ba, amma ka ce ya bata Malam Abdullahi bayan ta mutu, daga kabari za a je a tono ta bata. Ka ce sai ya ce ya ba ma ‘ya'yanta, tunda ba za ‘ya'yan ba za su gaje shi ba, ba ita ba za ta gaje shi ba, babu ita yaushe kuma za ta yi gado, ‘ya'yanta ba za su gaje shi ba, saboda haka sai ya ba su gida, ko ba haka ba? Sai ya ba su gida, yana lafiya yayi wannan, da lafiyarsa ya ba su gida, sun yi hauzi, sun yi hauzi, to ai ƴaƴansa magada ba su ɓata wannan kyautar ba. In suka ce ba su yarda da wannan kyautar ba, a kai su gaban alƙali, ba su yarda su ɓata wannan kyauta ba. Kyauta ta riga ta yi tunda an yi. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعلنا في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.